Da masu kallon mu, sai mana afuwa bisa rashin kammalar wannan rahoto. Daga ƙasashen ƙetare, babbar kotu a Kenya ta amince a yi amfani da ƙarfin soji wajen maido da oda a ƙasar bayan shafe kwanaki ana zanga-zangar adawa da ƙara haraji a ƙasar. Fiye da mutum 20 rahotanni suka bayyana an kashe sakamakon zanga-zangar gama gari da matasa suka jagoranta domin nuna adawa da tsare-tsaren gwamnati na ƙara haraji. Motoci masu silke sun yi ta shawagi a titunan Nairobi, babban birnin ƙasar, a ranar Alhamis, yayin da 'yan sanda suka harba hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zangar da suka yi barazanar mamaye fadar shugaban ƙasa. Wani alƙali ya ce jibge sojojin muhimmin mataki ne don kare gine-ginen gwamnati, sai dai ya baiwa hukumomi kwanaki 2 su yi bayani kan tsawon lokacin da sojojin za su ɗauka suna wannan aiki da kuma bayanin irin aikin da za su yi. Shugaba William Ruto a ranar Laraba ya miƙa wuya, inda kuma ya ce zai janye ƙudurin da ke neman ƙara haraji a ƙasar, kwana ɗaya bayan da masu zanga-zangar suka yi kutse a majalisar dokoki tare da cinna wuta. Kakakin gwamnati Isaac Mwaura ya shaida wa BBC cewa janye ƙudurin babban koma baya ne ga gwamnati saboda ta bar wani wakeken gibi a kasafin kuɗi. Nan kuma dakarun Isra'ila sun umarci fararen hula da ke wani yanki na birnin Gaza da su fice daga cikin gaggawa. An umarci mazauna yankin Shujaiya da su nufi wani yanki da ke kudancin zirin Gaza da Isra'ila ta ayyana a matsayin yanki ne na jin ƙai. Mazauna yankin Shujaiya da ke birnin Gaza sun ce sun ji ƙarar tankunan yaƙi suna tunkarar yankin bayan kwana ana lugudan wuta. Isra'ila dai na zargin Hamas da ɓoye mayaƙanta a tsakanin fararen hular. Da jin rahoton hasashen masana yanayi da ka iya faruwa nan birnin Kano da kewaye har ma da wasu ƙasashen ƙetare, ga rahoton da.